Suwa suke tallata wannan?
Ɓangaren da in ka shiga baka isa ka fito layin gidanka kai kamfen ba.
Yanzu bari in baka misali da mai sana'a. Haka na gayyace shi zauren nan ya zo, yana yawan in ya je guri ya ce saƙon mai girma mai ba shugaban ƙasa shawara kaza kaza, ce zo ka gaya mana a zauren nan menene saƙon ne?
Tar a masallaci na gan shi ai wannan abu.
Eh, yayi. To ina ga ya kasa zuwa ya kare ko kuma ya faɗi wasu abubuwa. Saboda abin da ni nake lura, yawanci mutanenmu me suke duba? Self interest ɗinsu. Ina zaune nan, mai sana'a ni ma'abocin kallon fina-finan shi ne, muna ta kallon har yana tun yana CD yana kawo mu. Ya koma YouTube, na bi YouTube yana tura mana, mutane kuma suna bibiyan shi, suna kallon abubuwan shi. Sai zamanto ya sauka a layin ya koma siyasa. Da wasa da wasa ya dinga complain cewa an kafa gwamnati, ya tallata gwamnati, ba a yi mai komai ba. Daga ƙarshe dai duk muna gani, tunda abun yana posting shi ba da sirri. Aka kirawo shi. A tunanina da aka kirawo shi, ai ya kamata a biya shi ne na wahalar da ya a baya aka kafa gwamnati. Sai ya dawo ya ci gaba da
Aka ba shi sabon aiki.
Sai aka ƙara ba shi sabon aiki. Ni da na zauna da shi, abin da zan tambaye shi kenan. Me isa wancan wahalar da kai a baya duk ko me aka baka ai biyan ka aka yi. Bai kamata kuma ka ƙara ɗauko talla ba.
Wani sabon aiki ana biyan ka akan sa.
Ya zo lokacin biyan ka wani abu da aka
Don wannan ɗin yanda yake hakiki cewa biyan aka yi.
To akwai irin ƙungiyoyi da ake a cikin Kannywood ɗin, za ga an amfani da sunan Kannywood. Kamar kwanakin baya da ni muka yi wata ƙungiya da ake cewa 1313, duk da dai ba mu ɗauki sunan Kannywood ba. Amma akwai wayanda su recently sun yi amfani da Kannywood ɗin, suka ce Triple R ne Kannywood for APC. So kaga sun amfani da Kannywood ɗin, wanda ya jawo kace na ce musamman a social media. Tunda ana ganin yanzu duk wanda zai tallata gwamnatin APC kamar bai da kishi ko bai san ciwon kanshi ba da dai sauransu. Sai wasu suke wa mutanen Kannywood ɗin gabaki ɗaya kuɗin goro. Kana ɗaya daga cikin wanda na ga ba su ji daɗin wannan abu ba. Me za ka iya ƙara a kai?
Wallahi na ji ba daɗi, dalili kuwa na yi maganganu ma. Saboda muna da group group namu na cikin masana'antar. Akwai wani babban group ɗinmu da ake kiransa Kannywood Vanguard. Na yi bayanai da zan iya yi wanda bayanan ma wasu sun ja min baƙin jini.
Kamar za ka iya maimaita mana su?
Yauwa, na ce wato abubuwan da ya kamata bai kamata ta hanyar ɗanmu da yake tare da ita. Haka ne?
Haka.
To akwai wani siyasa a cikin nan? Wallahi wasu da suka tashi kwana biyu na uku da yin wannan shine suka je suka kafa wannan tafiyar da kake magana.
Wannan Triple R
Su kuma sai suka zo suka ce su kuma su ne Kannywood For APC, za su tallata Tinubu.
for APC.
Har suke wasu furtuttuka wanda wannan furtuttukan da yawa ya zubar da yawa mutunci.
Kamar me suka ce?
Yanzu mutum mai hankali, Ali, mu dawo ka aje Kannywood yanzu, amma mu dawo kan arewacin Najeriya.
A matsalar da muke ciki.
A halin da muke ciki a wannan gwamnati. Mutum mai hankali musulmi da yake da tausayi da imani ya kalli Najeriya nan, ya kalli arewacin Najeriya, ya ce wannan mulkin na APC na Tinubu yana amfana wa ɗan arewa. Ta ina za ka fara kamfen? Me za ka gaya wa ɗan arewa yanzu da za ka nuna masa ka ce ga abin da aka yi maka a shekara 3 zuwa 4 yanzu, ka yi ƙoƙari ka maimaita zaɓe don ci gaban wannan amfanin abin da aka yi maka, don amfanin wannan ci gaban da aka yi maka? Me za ka nuna?
Babu.
Duk abin da talaka yake kotsi baya so, duk abin da talakan Najeriya baya so, musamman yankin arewa, shi Bola Tinubu yake so. Gwamnatin Bola shi take jaddadawa. Duk abin da talaka yake so, shi kuma ba sa son shi. A haka muke zaune da su. Ga rashin tsaro, ga bododinmu.